Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Masu kallo, kamar yadda kuke kallon mu, ga mu tare da Alasan Garkuwan Bagon 'yan sanda da kuma Bagon 'yan sandan, kamar yadda kuka gan mu da su jiya. To yau ma ga wani masoyi ya sake turo musu da sako kamar yadda masoya suka saba. Wannan masoyi kuwa masoyi ne na Jamus, na Amutu, wato dan Amutun Jamus kenan, shine Alhaji Aliyu Mai Zinare. In baka manta ba, Alhaji Aliyu Mai Zinare kwanaki ma ya aiko maka da sako. Haka ne ko? To yau ma ya sake turo maka da sako. Ya ce shi jiya ka biya shi, saboda ya ce wai jiya, shekaran jiya ranar Ladi, turan da aka yi maka, to kai kuma da ka zo jiya sai kai na gaske. To ya ce ya ji daɗin wannan dambe, ya ce wallahi ya daɗe bai ji daɗin dambe kamar yadda ya ga jiya ka faranta masa rai ba. Shine ya aiko kuɗi, ya ce a baka ₦8,000, in ji Alhaji Aliyu Mai Zinare wanda yake nan garin Abuja. Ya ce a baka wannan ₦8,000. Kafin ka yi godiya, bara in baka wannan kuɗi kafin mu zo kan Bahagon 'yan sanda. Gashi Alhaji Aliyu Mai Zinare ya ce a baka ₦8,000. Me zaka ce da Alhaji Aliyu Mai Zinare?
To, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙara buɗe hanyoyin nema, Allah ya ƙara taimaka musu. Na gode, ina godiya. In Allah yadda ni ma zan dage, inda suna jin daɗi ni ma yana ƙara faranta musu rai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kafin mu sake dawowa kanka, bara mu je kan mai gidanka Bahagon 'yan sanda. Bahagon 'yan sanda, Alhaji Ali Mai Zinare ya ce wai training ɗinka ne jiya ya sa garkuwanka ya yi wannan damban. Ya ce saboda ya ga wai yadda kake masa coach, kake coaching ɗinsa da kyau. Ya ce da Allah gashi a baka ₦2,000, kai ma ka shafi wata, in ji Alhaji Ali Mai Zinare. Me zaka ce?
Na gode, Allah ƙara arziki.
Me zaka ce Alhaji Ali Mai Zinare?
Na gode kawai, Allah ƙara arziki, Allah ƙara arziki sosai.
To Alhaji Ali Mai Zinare, ga sakonka ya isa waɗanda ka ce a bawa saura, waɗanda kuma za a ba su ma za ka ga bidiyo kamar yadda insha Allah rabi muka saba muke yi. Duk wanda ya aiko da sako za mu ba kowa, wanda ka ba aka ce a bai sako za mu ba shi kuma mu bidiyo. To insha Allah rabi, Alhaji Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, da kai da Bagon 'yan sanda, Alhaji Ali Mai Zinare ya ce da Allah irin wannan bajinta da kuke yi yana jin daɗi, kuma ku ci gaba da irin wannan bajinta na faranta wa Jamus rai da kuma ɗauko wa Jamus fansa, ko da a ce an buge Bajamushe su, ya ce shi bai bakin ciki. To amma in dai za ka ba za a baka fansa, to yana son ya ga kayi bakin ƙoƙarin ka wajen ka ɗauka fansa. Wani alƙawari za ka yi wa jamawa gaba ɗaya Najeriya?
A alƙawari kamar na me kenan?
Wajen jarumta.
A wajen daranta daga yanzu ma lalle ne da ka sani yanzu ba.
In na kware za su zo, yanzu aka fara kawai.
Bago 'yan sanda Yanzu aka fara ko?
Yawwa, to ka ji magana.
To Alhaji Ali Mai Zinare, ga sakonka.
Gurma da kowa yanka shi aka ba yanzu nan.
Ba wani iya ne kenan.
Ba wani, ba wata hanya kawai tafiya.
Kowa zai faɗi.
Kowa faɗuwa zai tafiya ce kawai.
To Alhaji Ali Mai Zinare, ka ji sakonka wajen waɗannan bayan Allah jarumai guyu, mai gida da yaransa Bagon 'yan sanda da kuma yaransa Garkon Bagon 'yan sanda. Masu kallo, ƙofa abu da take ga duk wanda yake so ya aiko da sako a bawa dan dambe ko a ina yake, ƙofa abu da take. Muna nan muna rubuta lambobin wayan mu a jikin wannan screen wanda kuke kallon wannan bidiyo. Mun gode Alhaji Ali Mai Zinare, mun gode, Allah saka alkhairi, Allah ya ƙara dukiya albarka, kuma Allah ya sa rabu da iyaye lafiya. Mun gode, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum. Yanzu yanzu Alhassan ya buge Garkon Yayan Tarasa, ya kama ɗan yalo, kuma ɗan yalo ya bashi dambe, duka a wannan rana ta Laraba, wato 7 ga watan 2 shekara ta 2024. Ɗan yalan Tula daga ɓangaren Jamus, Garkuwan Yahayan Tarasa wanda yanzu yanzu Alhassan ya buge shi daga ɓangaren Gurmada. Alasan, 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 Garkuwan Yayan Tarasa, Alasan wato Garkuwan Yayan Tarasa da kuma ɗan yalan Tula a wannan dambe. Shi nan damben za a taka. Ɗan yalan Tula, ɗan yalan Tula, Garkuwan Yayan Tarasa, wani dambe ne wanda yanzu yanzu shi ma za a fafata shi a wannan gidan dambe na Idris Ɓambarewa da ke nan Maraban Nyanya. A ɗan yalan Tula da kuma Garkuwan Yahayan Tarasa a wannan dambe. Ɗan yalan Tula, ɗan yalan Tula, ɗan yalan Tula, ɗan yalan Tula, wallahi ɗan yalan Tula, ɗan yalan Tula, Garkuwan Yahayan Tarasa, ɗan yalan Tula, Garkuwan Yahayan Tarasa, ɗan yalan Tula, Garkuwan Yahayan Tarasa, Ɗayalan tula. Garkuwan Yahayan Tarasa. Ga damban nan. Ga damban nan. Ga damban nan. Wallahi gashi nan. Ya taho da wannan mangaran nasa. Gashi nan. Ɗayalan tula. Ɗayalan tula. Ɗayalan tula. Ɗayalan tula. Ɗayalan tula. Gashi nan. Ga dabban daidai. Ɗayalan tula. Garkuwan Yahayan Tarasa. Ɗayalan tula. Garkuwan Yahayan Tarasa. Ɗayalan tula. Garkuwan Yahayan Tarasa. Ga dabban nan dai. Ga damban nan dai. Ga damban nan dai ɗan yalan tula. Garkuwan Yahayan Tarasa. Ɗan yalan tula. Ɗan yalan tula. Ɗan yalan tula.
Ana fafatawa ɗan yalan tula, garkuwan Yahaya.
Ɗan yalan tula.
Allah ya kawo mu gidan maganin kukanmu.
Ɗan yalan tula.
Maganin wani goje Alhaji Aminu Goje.
Ɗan yalan tula.
Na sarkin Hausawa Alaba. Na sarkin
Ɗan yalan tula.
Alhaji Aminu Goje. Manyan maganin ƙanana ƙanana mai wutan sai ƙarfe dura fari sai tofa.
Ɗan yalan tula gashi nan. Wallahi ɗan yalan tula ya fusata. Ɗan yalan tula. Ɗan yalan tula. Ɗan yalan tula. Ga damban nan dai. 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 Ɗayalan tula. Garkuwan Yahayan Tarasa.
Garkuwan Yahayan Tarasa ɗan yalan tula.
Ga damban nan dai.
Yahayan Tarasa ɗan yalan tula. Garkuwan Yahayan Tarasa ɗan Hankalin mai gaba koma garira.
Ga damban nan dai.
A da kai ƙasar sama, ƙasar sama.
Ga damban nan dai.
Sarkin Gwandu mai kamar sarkin Gwandu.
Ɗayalan tula.
Sai soja maganin wani soja.
Ga damban nan dai.
Mai jikan nuna gwan Shamsu Dini. Ina garkuwan tafi da Argungu ban salim da Ƙasar sama, ƙasar sama, hankalin mai
Ga damban nan dai. Ga damban nan dai. Ɗayalan tula. Ɗayalan tula. Ga damban nan dai. Ɗayalan tula ya bi shi da gudu. Wallahi ɗayalan tula ya bi shi da gudu. Ɗayalan tula. Ɗayalan tula. Garkuwa. Garkuwa ya wallahi ya kokowa. Wallahi wannan dambe ta zama kokowa. Ɗayalan tula. Ɗayalan tula. Ɗayalan tula. La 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 la.
Yawwa, a motsa, a ƙara motsawa.
Ɗayalan tula. Garkuwa ya Tarasa.
To a ɗan ƙara tumɗi guda sai a bari ya gani.
To ga ɗayalan tula nan fa na jira. Garkuwa ya Tarasa ya dawo. Ko zai dawo ko kuma dai ba zai dawo mun sani ba. Ga ɗayalan tula nan ya bi shi gurmada. Wallahi ya bi shi gurmada. Wallahi ya bi shi gurmada. To ya kwance hannu.
Ka yi dambe da shagona, ka san ka yi rashin kirki a wuri na. Ishi ya da yalan tuna. Autan na Aisha ya je wurin gudu, ya faɗi kasan nauyi garai sai kafa ta gudu. Gashi ba ka da dufa abokin dambe ko aka yi bai kai ga wuri ba. Yau da kai, gobe da kai. Yau da kai, gobe da kai. Kin mama kina ƙaunata, ni ko ba ni wargen banza. In dai son gaskiya ba ki kai mani, na fi so ni kan mu yi aure. Dan ko daɗi aikin gana ba kai. Alhaji Sale sage rabini. Abuna abuna bini. Sahabi mai canji na bini. Yalo Usmanu garin bini. Dan amo shi ma dogo na gudu ban ladidi ba haka ɗaya da ɗaya yake alƙawari ba. Na zagi ɗan shiya domin ka yau ka rage ɗan bamba a banza. Ka zagi ɗan shiya domin ka na doki manya duk domin ka yau ko ya bai ba da ni ba. Ka san ɗan adam tara ne bai cike goma ba. Amma kalan gudu uban ladidi ban yi zaton haka nan ta zama ba. Ni dai ban yi zaton haka nan ta zama ba. Amma fa babu komi.